Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawalwalniya kashi na 10. Ya gidanka zan bari tunda ba da gadon uba na aka haɗa aka gina ba ko? Wani abu ta ga ya gilma a idanuwansa, sai kuma ta ga ya sauri ya kawar da shi ya ce, "Kar ki sake ki rashin kunya, zan mamare ki. Ni ke gawa irin wannan maganar? Kawai fita ki bani wuri." Ta yi tsaki kawai. Ana ma gurin zan baka, ƙaruna sarkin masu kuɗi, masu gida da mota, kamar kanka aka fara arziki, wallahi ka ji kunya Abba. Kafin ya ce mata komai, ta cike ɗaki ta kwaso wasu kayan ta kuma fitowa. Mama! Ya kira sunanta cikin daka tsawa. Don't try me. Ina gaya miki kada ki sake ki saka kafa ki fita daga gidan nan. Ta masa banza tana miƙa Harira da ta yi tsuru-tsuru ta ce, "Kai min mota. Ke aje kayan nan." Ya daka mata tsawa. Ta yi sauri ta ajiye ta fice ciki na rawa domin kowa a gidan tsoron sa yake yi. Mama ta galla mai harara ta kwashi kayan za ta fita, ya ce, "Motar da ke ƙoƙarin ki tafi aitawa ce ko da kuɗin kika siya?" Sai ta ji dam gabanta ya faɗi. Ta san shi ya siya mata, amma ba taɓa ta zai iya raba ta da motar ba saboda ba su taɓa zancen ba. Bai taɓa mata kashedi akan motar ba ma. Na ji. Ta ce da shi, "Zan ce Abu mai gadi ya tara min NAPEP Alhaji mai mota." Ta fita zuwa motar ta fara kwaso kayanta. Ko da ta shigo idanuwansa sun kaɗa sun yi ja. Ta wuce shi ta shige ɗaki tana ƙarasa haɗa kaya. Kawai sai ta ji ana murza makulli an ƙulle ta ta gaba. Habawa, ta zo tana dukan ƙofar. Abba, ka buɗe ni, na gaya maka ka buɗe ni. Wani irin wulaƙanci ne haka? Gida ne na ce ba zan zauna ba, dole ne ni tafiya zan yi. Na ce auren dole ne wai? Haka ta tafi ƙofar nan kamar za ta ɓalla ta, bata ko ji muryarsa ba, har ta gaji da kanta ta jingina da ƙofa tana kuka. Ta ga dai wannan ba zai mata ba, ta zauna ta jingina kanta da ƙofar tana shashsheka. Rayuwarta ta dawo mata gaba ɗaya. Wai Abba ne zai mata haka? Ita kanta ba sanya za ta rayu babu gidan Abba ba, babu motarta, babu tsadaddiyar rayuwarta, babu masu aikinta da sauransu. Tana dai ganin kamar barin gidan shine mafita. To amma ko da ta bari, ai ba sanya za ta rayu ba. Ita ba karatu ta ba, balle ta sa ran aiki. Ita ba sana'a ta iya ba. Ita ba wani a dangi da ya tsaya mata. Amma dai tana ganin gwara ta tafi, rayuwarta za ta fara kan bata santa ba. Sai da ta yi kuka mai isarta, ta kuma gaya wa kanta wannan ne kukan ƙarshe da za ta yi. Nan ta bingire sai bacci. Ita ba ta san mintuna ko awanni da ta ɗauka ba. Ta dai ji ƙarar buɗe ƙofa. Ta ɗago luhulun idanuwanta suka faɗa akan Abba. Kawai sai ta miƙe. Da yake ba za ta iya kamo kwalarsa ba, sai ta ci kwaikwayo rigarsa ta fara kai masa duka kamar mahaukaciya. Ka kulle ni, shine ka kulle ni mugu azzalumi macuci, Allah ya isa, Allah ya isa da ka kulle ni. Sai duka ya ƙushi cizo zagi aiko ya tsaya cak yana ƙoƙarin kama hannunta. Kawai sai ta ji an ɗauke ta da wani irin mari. Ta yi tagal-tagal za ta faɗi. Tana ɗago idanuwa suka haɗa ido da Inna Abu. Gabanta ya faɗi. Dama Abba inna ya je ya ɗauko? Bata ƙara ɗaga kai ba ma sai ta ga Baba Sani da Siya kuma sun zubo mata idanuwa cikin tsananin mamaki. Mahaukaciya, dama haka kike? Da gaske kin haukace? Abban kike duka da zaki? Mijin naki? Shin mama aljanu ne suka shige ki? Mama sai ta sa kuka. Inna Abu ma kuka take yi. A sai dai ko aljanu, Aisha ba haka take ba. Sai dai a kira masu ruƙiya ko? In ji Baba Sani. Baƙaƙe ne ma aljana. Haka suka wata yarinya nan anguwan fa ita yanka mijin matai. Salatu ya biyo baya, aka dawo falo gaba ɗaya. Na aka yi bikin tsige ta. Faɗa Inna Abu take kamar za ta ari baki. Tsine mata ne kaɗai ba ta yi ba. Shi ko Abba ko ufan bai ce ba, dan na wayarsa kawai yake kamar ma ba shi ya ɗauko su ba. Ya banza da kowa kuma babu wanda ya masa faɗa. Ta san ba san me yake ransa ba, to ko ita ma ba za ta ce ga abin da yake tunani ba. Daga baya ma sai ya amsa kira ya fita. Bayan ya dawo ci gaba da latsa wayarsa. Baba Sani ya dage cewar sai an kira malami don shi san bai yadda mama tana sane ba. Idan ba a mai da hankali ma za ta iya juyo kanta ciwo ba tare da an sani ba. Ita ko Inna Abu gar da ta ce da ita. Da yake cewa zaki je ba dai wajena ba ko? Ai na riga na gaya miki. Idan har kika bari kika bar gidan Abba to har ki zo wajena har abada babu ni babu ke. Kuma ban yafe miki nono da kika sha ba, kuma sai na tsine miki albarka. Tishirme. Ana so a gyara ke kuma kina cewa wani baki yafe ba kina tsine tsine. An ce miki yarinya ba ta cikin hayyacinta. In ban da shirme ma har yaushe za a tsaya ana wani yanke hukunci akan abin da bata san ma tana yi ba. Ya kuma ke lalashin mamar tana tambayar ta ko tana gane gane? Idan ma bata ce musu uffan ba. Daga baya Baba Sani da Yakumba suka tafi suna ta kammala lamarin. Yakumba ta tausaya mama har tana cewa kila ma su suka hana ta haihuwa. Abba ma ya tafi ya raka su, ina ta ce a nan za ta kwana. An ta riƙa lallaɓa ta har da koke-koke. Bayan sun shiga ɗaki ne ta ga ɗakin a hargitse, ta sare wa mama ido ta ce, "Ke baki da hankali ko? Mahaukaciya ina ce ke? Idan kika tawo gidan halakin manta ce Abba ne ya siya? Wai me ke damun ki ne?
Ki kasa kwantar da hankalin ki zauna lafiya da mijinki. To gaskiya ba zan ɗauka ba. Sai kuma ina Abu ta fara share hawayenta da bakin zanin ta har da face majina. Shikenan mama, ki yadda kike so. Ni kin fi ƙarfi na ai. Allah ya sani komai ina yi ne domin ku, musamman ma ke. Ni dai fata na ku samu rayuwa mai kyau, amma ke kina ganin cewa ban miki adalci ba. Ni fa uwarki ce, kuma zan taɓa kai ki ga halaka ba. Ki sani ba wanda ya kai ni ƙaunar ki duk duniyan nan. Amma wata rana za ki gane lokacin da kika samu naki. Magana ta rage mama, sai ta yarda ciki kawai akan gado, hawayenta ya bar zuba, tunani kawai take yi. Ta san gidan Abba yana da daɗin zama daidai gwargwado. Mace ba za ta nemi komai ta rasa ba. Amma idanuwanta da zuciyarta gidan cike yake da duhu. Washe gari ko sai ga malamai biyu sun zo yi mata ruƙiya. Baba Sani da kansa ya kawo su, ita dai ta san ba ta da wani aljanu, don haka sai aka saka ta saka hijabi ta fito falo. Abba ma da ya shigo kallo ɗaya musu ya taɓa baki ya koma ɗaki yana danna waya kamar ba shi ya haɗa wutar ba. Aka ce tana da baƙaƙen aljanu, har malami yana cewa su ne suka hana ta haihuwa. Kwana 2 ana karatu ana yin turare, mama dai abin ya ishe ta. Haka suka gama kowa ya watse. Aka bata wasu irin magunguna na shafawa da turare ta watsa su a shara. Daga baya ne Baba Sani ya zaunar da su ya masa nasiha, Abba dai kamar ya ɗauka. Sai da ɗan fara jin sanyi a ranta, Allah ya karkato mata da hankalinsa ko ta samu nutsuwa. Sai da ɗan fara jin sanyi a ranta, Allah ya karkato mata da hankalinsa ko ta samu nutsuwa. Gidan sai kuma daga ita sai Abba. Ya fita je ya dawo, ta shiga ɗaki. Tana jin ɓurintinsa shi a falo. Ta shiga ta yi wanka, ta ɓata lokaci tana kalele jikinta. Turakan ta shafa suna da yawa. Ita kanta san ƙamshin akwai kwantar da hankali. Ta saka rigar bacci cotton ta hau kan gado. Kawai a jikinta take jin Abba ya sako domin ta ga jikinsa ya yi sanyi. Ita kam ta gaji da wannan gabar da suke yi. Ina ma zai kwantar da hankalinsa su zaman lafiya. Ita kam da ya fi mata komai. Tana so su koma rayuwarsu irin ta da lokacin da suke tattalin juna. Sai ta shige gado ta ɗauki remote ta daidaita AC. Ta san Abba zai zo. Ita kan ba za ta ƙara zuwa ɗakinsa ba, jidda tana so ta je ɗin. Abin da mata kwanakin baya da suka wuce ya taɓa ta. Ita so take zo inda take, ai ya daɗe bai zo ba. Domin ta shige bargo ta kwanta a gefe ɗaya. Sai kuma tashi ta fito falo, tare da shi da shayi a hannu yana waya. Ya dago ya kalle ta babu yabo babu fallasa. Abba, ina so mu yi magana da kai. Amma ba zai bata amsa ba, sai kuma ya ce, ina ji. Ta koma ta kwanta. Sai kuma bacci ya kwashe ta. Bar san awanni nawa ta ɗauka tana baccin ba. Sai kuma ta tashi firgigit, ta ɗauki wayarta ta duba lokaci, sai daga ashe har ƙarfe 5:30 na safe. Ta miƙe gabanta yana faɗuwa. Wato dai Abba bai shigo ba. Duk jiransa da dinga yi bai zo ba. Ta ji wani irin ɓacin rai ya lulluɓe ta. Wadda ta fito da safe ta yi wanka ɗakinsa ta wuce. Ta muɗa ƙofa sai ta ji gam a rufe. Ta ƙwanƙwasa babu wani bayani. Mamaki sai ya kama ta. Ta fita waje tana kiran Habu mai gadi. Habu mai gadi, mai gida ya fita ne? Habu ya ce, Hajiya, ai mai gida ya tafi cana. Tun kafin asuba suka fita da iso direba. Zai ta jiri ya kwashe ta, bakinta ya kasa furta komai. Sai ta juya za ta tafi. Sai a lokacin daga ashe motar ta ma bata nan inda ta saba ajiye ta. Har ga Allah gabanta ya faɗi, ta juyo ta kalli Habu a ɗan rikice. Mota ta fa, ya banga mota ta ba? Ai da ita so ya tafi da mai gida. Mamaki ya kama ta. Tun take Abba bai taɓa shigar mata mota ba. Hasali ma motar ta bata ishe shi kallo ba. Ita kaɗai take hawa abinta ta yawanta a ciki, kuma shine ne yake bata kuɗin mai. Habu ya ƙara da, amma na ji oga yana cewa iso wai ba nan za a dawo da motar ba. Bari ma ƙarshen zancen shi ba, kawai sai ta ayyana Abba ya so ya wulaƙanta ta ne. Kafin da cewa Habu wani abu aka yi hon a gate, ya tafi ya buɗe. Oga Sunday ne ya shigo. Ta bi shi da kallo kamar tana buƙatar wani ƙarin bayani. Ta ma so ta ga masa mai gidan bayana. Sai ya fito suka gaisa. Ya miƙa mata makullin mota ya ce, gashi ajiya, oga ne ta ce a baki. Oga Sunday mutumin Abba ne kuma a gurinsa yake siyan motoci. Sai ta waiwaya sai ta lura ashe sabuwar mota ce dal domin har da ledojinta a jiki. Wani mota babbar ta ce, ba ta ce komai ba sai ta karɓa kawai ta ce, na gode. Ya miƙo mata takardun motar ta karɓa ta shige gida da sauri kamar za ta yi tuntuɓe. Wato Abba mota ya siya mata kenan, amma ba zai iya gaya mata ba. Ba ma zai iya gaya mata za a ɗauki waccan ba, kawai sai dai ta zo ta ga babu. Babu wani bayani da zai mata kenan? Ko da ke jiya ma ai ta jira shi bai zo ba. Ta tuno motar da ta gani a waje, iya kyau tana da kyau don kafatan danginsa ba ta taɓa ganin irin wannan motar ba. Ta san za ta ci miliyoyin kuɗi. Wani tunani ya faɗo mata a rai, jikinta na rawa ta buɗe takardun motar. Ta kuɗin da aka sanya sai gabanta ya faɗi, sai kuma ta yi sauri ta duba sama. Sunansa ta gani ɓaro-ɓaro a jiki. Abdulhakim Sani mai waya. Sai ta yi tsaki kawai ta mai da su envelope ɗin. Kwana 2 da tafiya Abba Cana ko waya ba ta yi da shi ba. Ita ma ta watsar da shi ta kuma ɗauki hanyar da take ganin ta fi mata.
Ta ci kwalliya, ta fito da wani ɗan ƙaramin kit a hannunta da jakarta, sai kuma waya take amsawa. Ta tsaya kan dining table tana magana a waya, sai Uwani ta shigo. "Hajiya, kina kira na ko?" "Eh Uwani, Isa Kuku ya zo? Kira min shi." Uwani ta je ta kira shi. Isa Kuku kan zo sau biyu ko sau uku a sati ya girki irin wanda Uwani bata iya ba, wato continental dishes. Ta miƙa masa wata leda ta ce, "Isa, dan Allah ka min gashi, ka saka wannan kayan ɗanɗana. Idan ka gashi da su zai bada ɗanɗano mai daɗi, wanda kake min bana jin daɗin sa." "Yanzu ya za a yi, Hajiya?" "A'a, sai gobe, sai gobe za ka yanzu tafiya zan yi, sai dai idan na dawo." Uwani ta zo. "Hajiya, akwai abin da za a dafa miki?" Mama ta ci gaba da danna wayarta kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Ku yi abincin ku kawai Uwani, tafiya zan yi wani biki. Zan iya dawowa yau idan ban yi dare ba, idan kuma yi dare sai gobe. Can wajen 'yan uwansu babana ne." Uwan ta mata Allah ya kiyaye hanya. "A kula da gida Uwani, ki ce Harira ta kulle wannan ƙofar idan ta gama share-share. Kai ina gama komai dare zan dawo, ta zauna a falo, idan da sai ta buɗe min ƙofa." Ita dai Uwani komai take cewa sai ta ce to. Ta ɗauki kuɗi ta bata, ta ce kuma ta bawa Harira. Ba dan za su tafi ko ina ba, sai dan kawai ta kyautata musu. Wani lokacin uwa nakan yi tunanin tsakanin iyayen gidan nata waye ya fi kyauta. Don kuma tambayi mama kuɗi ba, haka take ɗauka ta bata. Kuma da abin ta so na biki ko wani jinya ko wani abu sai ta bata. Sai ta daɗe ma bata taɓa albashinta ba, haka mai gidan ma idan ya tashi yana ƙara mata. Kullum tana musu fatan Allah ya ba su haihuwa, dan a hangen ta rashin haihuwa ke hana su zaman lafiya. Mama ta fita, uwan da Harira na ɗago mata hannu cikin farin ciki. Tashar Africa Magic Hausa ce za su kunna sai ta kallon su. Harira ta ayyana a ranta babu wani bacci da za ta yi. Dama ta ce ai ta zauna a falo ta jira ta kar ta je ko ina. Ga kuma lemo a firij baƙin nan irin wanda Hajiya take sha, ita kam ai gaba ta kai ta. Panada Suite babban hotel ne ƙayatacce. Mama ba taɓa saka ƙafarta ba sai yau, ɗaki mai namba 75 ta kama, kuma shine na hawa na bakwai. Na aka shiga mata da kayanta, tana ganin ɗakin ta ji irin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai ta kamar an yaye mata kuncin zaman gidan Abba. Waɗannan mangwayen na gidansa suna tsorata ta. Ɗaki ne mai haɗe da falo mai tangame mai gado da lashassan bedsheet. Sai wani ƙaramin kitchen net, sai ban ɗaki mai bath ɗin wanka da shaya a gefe da aka zagaye da glasses. Ko ina fari ƙalƙalin ban sha'awa. Ta ɗauki remote ta kunna wata tashar series tana ta nema nema har dai ta gaji ta ajiye remote ɗin. Ta kunna AC, ta ɗauki wani abin ƙamshi da ta zo da shi ta faffesa, gaba ɗaya ɗakin ya ɗumame. Tana son ƙamshi, ta samu waje ta zauna tana kallo tana ta latsa waya har magariba ta yi. Ta ɗauki wayarta ta kira Aliyu. Ringing uku ana huɗu ya ɗauka. "Mallaki?" "Mm," ta ce da shi. Bayan sun gaisa, "To ya ake ciki?" "Ka zo Panada Suite, ina room 75." "Panada Suite? Okay then." Haka ya ce. "Za ka zo?" "Zan zo mana mama. Za ki taɓa kira na zuwa ne?" Murmushi ta yi. "Yaushe za ka taho?" "One hour at most." "Ok, sai ka zo." "Sai na zo." Suka kashe waya. Aliyu ya yi dariya rikicin mama. "Mama kenan, sarkin rikici." Ya faɗa a hankali, komai ta burge shi take yi. Yana ɗago kai suka yi ido huɗu da Oga Walid wanda ke ta jefa masa wani irin kallo. Ashe bai masan tun da zai shigo ofis ɗin ba. Magariba ta yi sa ta shirye-shiryen tashi ne. "Walid, ya dai?" Ya tambaya cikin ɗan alamun tsoro, amma sai ya ba sarai ta maza. Shi dai ya san bai taɓa maganar mama da kowa ba. "Kai zan tambaya Aliyu, tunda na ga alamar hankalinka ya gushe." Fuskar Aliyu ta ɗaure ta kamar bai taɓa yin dariya ba ya ce, "Kamar yaya? Wani wace irin magana ce haka?" Oga Walid ya matso shi ma nan shaɓace ce. "Magana ɗaya Aliyu, stop it, don't do it." "Magana me kake yi? Ni gaskiya ban gane ba." Ya miƙe tsaye. "Dama ta za ka gane tunda tana juya maka ƙwaƙwalwarka? Don't do it. Ina gaya maka matan tana maka shigo shigo babu zurfi ran ta ɓaci." Aliyu ya ɗaga masa hannu. "Don Allah dakata Walid, kana nema ka rikita ni, magana me kake haka? I don't get you." Walid kai tsaye ce, "Maganar mama nake yi, ka zata ban lura ba? Tana da janka da yawa, ta maka tarko kuma ka faɗa. Barka ji, she won't leave him. He has money, haka mata suke. Akan kuɗi suna mantawa da kowa. Kai ne baka san mace ba. Ran da komai daidaita za ta manta ka taimake ta ne. Kana kwana da ita ka gama yawo, wallahi ba za ka iya rabuwa da ita ba. Kada ka manta kuma Allah ma ya hana ka, yana kallon ka. Please ka ƙyale ta, ignore her Aliyu." Ya kalle shi tsab sai kuma ya lashe labansa da suka bushe ya ce, "Walid, I don't know who you are talking about." Zai fara tattara littattafansa da laptop ɗinsa alamun tafiya zai yi. Walid ya nuna shi da hannu. "Be careful, kai nake ganewa. Kana tunanin za ta kashe aurenta ta aure ka ne ko kuma idan asiri ta wani za ta bi bayan ka?" Aliyu ya ɗauko kai a ƙasashe ce, "She will never tell. Ka san me yasa she won't? Saboda wa za ta so ya ji? Ta fi kowa san a ɓoye abin, tana maka wayo ne." Aliyu ya ce, Ka san wace ce mama? Baka san ta ba, kawai kai shiru. Ba za ta taɓa min haka ba, ba za ta taɓa cin amana ta ba. Oga Walid ya gyaɗa kai yana yin murmushi ya ce, "Ban san mama ba, ba ni da wani haɗi da ita, amma na san mace. She will save herself first. Wata rana za ta nuna maka bata san ka ba, mace ce fa." Na sani, ba kowa ne mace kamar ta za ta yi masa tayin kanta ya juya mata baya ba, na sani. Ya katse shi ya haɗe gidan sama da ƙasa. Ba tayin kanta ta min ba. Shiru ya gifta, Walid na kallonsa da mamaki ya ci gaba. Mama ta fi ƙarfin ta min tayin kanta, ni ne na mata tayin kaina kuma ta amsa ta yadda. Can you hear yourself? Kai wawa ne, baka ji kunya ba? Ka haukace Aliyu, kai mahaukaci ne. Sai kawai Aliyu ya zura hannunsa a aljihunsa ya ce, "Eh, na haukace, ni na haukace ne kuma na haukace ne akan san mama." Walid ya murmushi ya ce, "Za ta sauya." Ba za ta taɓa sauyawa ba, kuma kar ka ƙara zaginta, idan ka ƙara zaginta sai ne maka rashin mutunci. Walid ya buɗe baki yana cewa, "Mama muguwa ce." Ran Aliyu ya masifar ɓaci. Mama ce muguwa? Baka san ta ba ne, baka san wace ce ita ba, baka san wa kake magana akai ba. Ya fice yana banko masa ƙofa. Mama, Paradise Street. Tana gama waya da Aliyu wanka ta shiga. Ta sabe jikinta tsaf kamar za ta canza fata. Ta ajiye tawul a jikin kujera ba tare ta sa komai a ciki ba, ta zura wata doguwar riga kwatun mai hula. Sai ɗauki wayarta da ke gefen gado ta kira kicin ɗin su ta yi order abinci. Ta ci gaba da canza tashoshin TV, aka kawo mata abinci ta karɓa, ta kalmashe ƙafa kan kujera ta fara ci. Ya yi daɗi amma gishiri ya so ya zarta. Ta kalli abincin da ta yi wa Aliyu order, ta yi tunanin ko zai iya ci kuwa. Yana zuwa sai ce mata gishiri ya yi yawa. Perfectionist kenan. Ta faɗa kawai tana murmushi. Bata gama ba aka ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da ta leƙa ta ‘yar hudan nan kana ta buɗe. Sai da ya je gida ya wanka ya shirya tukunna ya ƙaraso. Shi yasa ma ya ɗan daɗe bai zo ba. A hanyar zuwan nasa kuma yana ta saƙi-saƙi. Aliyu ne. Sai ya tsaya kawai yana kallon ta. Ya san mama sani ne sosai saboda ta sha zuwa ta yi male-male akan gadonsa. Ba bai taɓa ganin jikinta ba ne. Ya san taushin jikinta don ta sha kwanciya a jikinsa. Ya kuma san tausan leɓanta saboda sun taɓa haɗuwa da nasa. A idanuwanta ne kawai ke ganin wasu sirrika na sha'awarta. Tana kuma ɗaga masa hankali idan ya kalle ta. Amma hankalinsa bai taɓa tashi irin na yau ba. Ya shigo. Ta zauna ta ci gaba da cin abincinta tana masa hira. Ya buɗe ɗayan abincin ya fara ci. Loma biyu ya ce, "Muna abincin gishiri ya so ya yawa." Ta dariya. Dama na san haka zaka ci. Shi ma ya dariya. Ya titila wani lemo a kofi ya kai baki, hankalinsa ya kai kan da blacklist da ake nuna a wata tasha a gidan TV. Sai kuma idanuwan suka faɗa kan nata. Ya san tsigar jikinsa ta tashi, amma bai yi mamaki ba don mama ce a tsaye a gabansa kuma tsirara. Ya sha ganin mata kyawawa, ya gansu fiye da adadin shekarunsa a duniya. Ya gansu a talabijin, a mujallu, a waya, ya gansu a yanar gizo, ya gansu a kafafen sadarwa, amma bai taɓa ganin irin mama ba. Macen da a tsirara ta fi kyawun gani sama da yadda ya tsammani. Ko a mafarkinsa bai taɓa ganin ta kamar haka ba. Mama, ya kira ta a kasalance, ba maka kyau ba ne? Ko dai kai ma baka ganin kyawun nawa? Shiru. Ina ganin kyawun ki mama, na fi kowa ganin haka, ban kuma taɓa ganin akasin haka ba. Ɗaya, biyu, uku. Mama ta irga a ranta, sai kuma ta haɗa fuskokinsu guri guda, ta zagaye leɓensa da yatsanta a hankali kamar tana raɗa ta ce da shi, "Ina so ka kwanta da ni. I want you to make love to me. Ka sadu da ni kamar baka taɓa kwanciya da kowace mace a duniya ba. Ina son haka Aliyu."
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Ma saurare, duka-duka anan za mu dakata kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.